To alhamdulillahi, wannan dutse ne kamar da kuke ganin sa insha Allahu, wanda kowanne guda ɗaya nan da kuke gani adadin miliyoyinsa sai kun riƙe baki. Eh, ana tasrifi da shi insha Allah, yana sauke dukiya mai tarin yawa da izinin Allah. Sannan kuma zan kawo muku sirrin haƙar zinari ga masu yin aikin zinariya da izinin Allah. Tsaya, tsaya, tsaya ka saurara, domin wannan sirri ne mai matuƙar ƙarfi kuma sirri ne na saukar da zinariya. A har kullum muna kawo muku manya-manyan asirai a cikin wannan katafaren gida namu mai albarka. Abin da kawai muke so mutum ya mana subscribing, sharing, sharing ɗin hakan ne zai ƙara ba da damar wasu su ƙara ganin sirrikanmu. Insha Allahu mu riƙa samun magoya baya ta yadda hakan zai sa mu riƙa jin ƙarin ƙaimi da kuma ƙara jin cewa ana kallon mu a kowane lungu da saƙo insha Allahu. Hakan zai ƙara ba mu farin ciki da ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku manya-manyan asraru. Alhamdulillah. Ga wani sirri na saukar da zinariya. Yanda ake amfani da shi, akwai wani turare da ake kira Bukur Al'abanita. Idan aka same shi, wanda wannan turare muna kawo muku manya-manyan sirrika da shi. A same shi mai kyau ɗinsa. Bayan an same shi insha Allahu sai a samu a yi rami. Eh, za ka yi rami iya girma, iya daidai misali dai kuma iya gwiwar hannu. Eh, iya gwiwar hannunka za ka yi ramin zurfin kenan. Bayan ka yi wannan rami insha Allahu ka yi shi da ɗan faɗi dai haka insha Allahu yadda in hannunka zai shiga ma ba zai takure ba da izinin Allah. Bayan ka gama sai ka samu wannan turare sai ka saka a ciki. Ba a kwance kwalbarsa. Yadda ka siyo shi haka za ka saka a ciki, sai ka samu ƙwan kaji, eh, guda biyu sai ka saka. Sai a samu ƙwan fakara. Akwai wani ƙwai da ake ce masa na fakara, wata tsuntsuwa ce, sai a saka guda biyu a ciki. Bayan ka saka insha Allahu sai ka rufe bakin wajen. Eh, ba ƙasa za ka tura ba, a'a, za ka samu wani yadi ne, jan yadi ko baƙin yadi ko farin yadi, sai ka lulluɓe bakin sai ka daddanne da dutse insha Allahu. Sai dare ya yi irin ƙarfe 12 sai ka taso insha Allahu sai ka fara wuridin inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, sai ka yi 1131. Bayan ka kammala sai ka ce, ya Allah, kamar yadda na ƙudiri niyyar yin wannan aikin, Ubangiji Allah ka bani zinare a cikin wannan rami da na gina insha Allahu. Bayan ka gama wannan da izinin Allah sai ka yi nafila raka'a biyu. In ka yi nafila raka'a biyu sai ka yi miftahul amal ɗinka. Da ka kammala miftahul amal insha Allah zuwa wayewar garin safiya, asubar fari kenan insha Allah, an kira sallar asuba insha Allah, an fito daga sallar asuba, bayan an yi sallah sai ka zo ka buɗe, da izinin Allah za ka sha mamaki. Amma shi adadin da za ka samu a cikin wannan rami, adadin rabonka da kake da rabo a kan wannan aiki insha Allahu. Eh, wannan mujarrabin aiki ne, muna yin sa kuma muna badawa, mutane suna yi kuma ana godiya. Ga kuma waɗanda suke buƙatar sirri waɗanda za su samu nasara wajen haƙa cikin ramin su na haƙa insha Allah, nan ma duk za mu riƙa kawo muku su da izinin Allah. Ina mana fatan alkhairi. Muna aikin zinariya, muna saukar da zinari ta hanyar rafanai. Haka zalika muna ba da aikin da za a samu zinariya. Haka zalika muna aiki na tasrifi da dai sauran ayyuka, mallaka da jifa da sauransu. Ina mana fatan alkhairi daga naku Sharif Umar.